الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darasi na 321 kenan za mu gabatar insha Allah a karatun Bulugul Maram, littafin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Muna cikin kitabun nikah, kuma za mu karasa hadisai na babul qasmi daga hadisi na 6 zuwa hadisi na 10 insha Allah. Waɗannan hadisai suna karantar da mu tsarin rabon kwana, tsarin rabon kwana a sunnar Manzon Allah. Wa an Urwata bin Zubair, wa an Urwata bin Zubair radiyallahu anhu. An karbo wannan hadisi daga Urwatu bin Zubair. Urwatu bin Zubair yaron Zubair bin al-Awwam, kanin Abdullahi bin Zubair, Allah ya kara musu yarda. Amma shi Urwata an haife shi hijira tana da shekara 23 bayan rasuwar manzon Allah. Domin haka baya cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda dai babansa sahabi ne, wansa ma sahabi ne, shine Abdullahi bin Zubair. Hatta hadisai da ya ruwaito daga mahaifinsa ba su da yawa. Hadisai da ya ruwaito daga mahaifinsa shine Az-Zubair bin al-Awwam ba su da yawa. Ya ruwaito hadisi kuma daga mahaifiyarsa, ita ce Asma'u bintu Abi Bakrin, yar Aisha, Allah ya kara mata yarda. Domin haka ya girma a hannun Aisha, Aisha kanwar mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ita ce Asma'u bintu Abi Bakrin. To shi ya ruwaito wannan hadisin, ya ce radiyallahu anhu, babu laifi tunda mahaifinsa sahabi ne. Amma Urwatu bin Zubair ba sahabi ba ne, tabi'i ne, domin an haife shi bayan rasuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ya lizimci Aisha, saboda haka ya samu karatu mai yawa a wajenta. Ƙala ya ce, ƙalat Aisha, innarsa, wato ita ce Aisha kanwar mahaifiyarsa Asma'u bintu Abi Bakar, ita ce take ba shi labari. Ta ce masa, ya bina ukhti, ya kai ɗan ‘yar uwana. Mahaifiyarsa ita ce Asma'u, kaga ‘yar uwar Aisha ce, dukansu yaran Sayyiduna Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara musu yarda.
Aisha ta ce masa, yabna ukhti, ya kai ɗan ‘yar uwata, tana ba shi labari yanda rayuwar manzon Allah ta kasance a tsakanin iyalansa. Kana Rasulullahi la yufaddilu ba'dana ala ba'din. Ta ce masa, ya kai ɗan ɗan uwana, manzon Allah ya kasance baya fifita sashin mu akan sashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya fifita sashin matansa akan sashi fil qasmi, ta wajen rabon kwana, min muksihi indana, ta wajen zaman da yake a tare da mu. Tana ba da labari game da yadda rayuwar manzon Allah ta kasance a tsakanin matansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya fifita wata mace akan wata mace. Wannan shi yake nuna maka cewa babu wata uwar gida da kuma amarya ta sashin fifiko a rayuwar manzon Allah. Annabi baya fifita uwar gida saboda ita ce matarsa ta farko akan amarya. Aisha ta ce, la yufaddilu ba'dana ala ba'din fil qasmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya fifita sashin mu akan sashi ta wajen rabo, min muksihi indana, ta sashin zama da yake yi a tare da mu, daɗewarsa shine muksihi, ta sashin daɗewar manzon Allah indana a wajenmu. Wato idan annabi ya shiga wajen wannan matarsa, ba zai daɗe a wajenta fiye da daɗewar da yake a wajen ɗaya matarsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya fifita wata mace akan wata mace. Sai ta ce wa kana ƙalla yawmun, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mawuyaci ne a samu wani yini illa wa huwa ya tufu alaina, face annabi sallallahu alaihi wasallam yana gewaya mu jami'an baki ɗayanmu. Wata annabi yana gewaya matansa gaba ɗayansu a kowace rana. Fayadunu min kulli imra'atin, annabi zai kusanci kowace mace min gairi masisin, ba tare da ya yi jima'i da ita ba. A kowace rana annabi zai shiga gidan kowace mata daga cikin matansa, kuma zai kusanci kowace amma ba tare da ya yi jima'i da ita ba. Hatta ya buluga allati huwa yawmuha, har sai ya iso ga ita matarsa wacce ainihin wato yininta ne annabi sallallahu alaihi wasallam zai kasance a tare da ita. Fa yabitu inda ha, sai manzon Allah ya kwana a wajenta. Kaga kenan annabi zai zagaye matan gaba ɗayansu, sai ya taho wajen wanda rabonta ne wannan yinin. Shine abin da Aisha take nufi da cewa allati huwa yawmuha. Idan ya iso ga wannan, to sai annabi ya kwana a wajenta. Rawahu Ahmad, hadisin al-Imam Ahmad ya rawaito, wa Abu Dawud, da kuma al-Imam Abu Dawud, yana babun fil qasmi bainan nisa'i. Yace wal lafzu lahu, kuma lafazin da ya kawo a nan lafazin al-Imam Abu Dawud ne. Wa sahahahu al-Hakim, kuma al-Imam al-Hakim ya inganta wannan hadisin a littafin al-Mustadrak, shine hadisi na 472. Lafazin al-Imam al-Hakim yana kusa da lafazin al-Imam Abu Dawud, kamar yadda ya taho a littafin Bulughul Maram. Wato yadda lafazin ya taho a littafin al-Imam al-Hakim, an Urwata bin Zubairi an Aishata radiyallahu anha anha qalat lahu, Aisha ta ce ma Urwatu bin Zubair, ya bana ukhti, ya kai dan yar uwata, kana Rasulullahi la yafdulu ba'dana, la yafdulu ba'dana, nan la yufaddilu, la yufaddilu ba'dana ala ba'din. Amma a littafin al-Imam al-Hakim, la yafdulu ba'dana ala ba'din fi muksihi indana, fi muksihi indana. Kaga nan ya ce fil qasmi min muksihi indana.
Saboda haka yasa lafuzan suna kusa su zama iri ɗaya. Sai ta ce wa kana qalla yawmun illa wa huwa yatufu alaina, yana da wuya a samu wata rana face annabi ya zagaye matansa. Fayadunu min kulli imra'a, zai kusanci kowace mace, min gairi masisin, ba tare da jima'i ba, hatta ya buluga ila man huwa yawmuha, har sai annabi ya isa ga matar da ainihin rabon kwananta ne wannan yinin, fayabita indaha, sai annabi ya kwana a wurinta. Shi na Imam Hakim ya ce hadha hadisun sahihul isnadi. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 1852, hadisin na ya inganta. Lafazin al-Imam Ahmad kuma an Aisha qalat kana Rasulullahi, manzo Allah ya kasance, ma min yawmin, babu wani yini, illa wa huwa yatufu alaina jami'an, face annabi yana zagaya mu gaba ɗayan mu. Sai ta ce imra'atan imra'atan. Wannan ya taho a littafin al-Musnad. Annabi yana bin mace bayan mace, fayadunu, zai kusanci mace, wa yalmisu, har ma ya shafa jikinta, min gairi masisin, ba tare da jima'i ba, hatta yufdiya ila allati huwa yawmuha, har sai annabi ya isa ga wacce wannan shine ranan kwananta, fayabita inda, har sai annabi ya kwana a wajenta. To hadisin yana a Sunan Kubra, al-Imam al-Baihaqi. Wannan riwaya ta al-Imam al-Baihaqi ita ce take fassara kalmar almasisu, domin Aisha ta ce fa yadunu min kulli imra'atin min gairi masisin, annabi yana kusantar kowace mace ba tare da almasisu ba. Almasisu shine jima'i. Riwaya ta al-Imam al-Baihaqi, Aisha ta ce ma kana yawmun, babu wani yini, illa wa Rasulullahi ya tufu alaina jami'an, face manzon Allah yana zagaya mu gaba ɗayanmu. Fa yuqabbilu, annabi zai sumbaci matarsa, wa yalmisu, ya shafa jikinta, min gairi masisin, ba tare da annabi ya yi jima'i da ita ba. Kaga ya gwada cewa almasisu din ba taba jikinta ba ne. Fa yuqabbilu wa yalmisu min gairi masisin hatta yufdiya ila allati huwa yawmuha, har sai annabi ya isa ga wacce kwananta ne, fa yabita inda, har sai annabi ya kwana a wurinta. Akwai riwaya da ta zo har yanzu ta Imam Baihaqi, yana cewa fa yuqabbilu wa yalmisu min ghairi alwiqa'i, annabi zai sumbaci matarsa ya taba jikinta ba tare da alwiqa'u. Alwiqa'u shine jima'i. To wannan shi ya fassara kalma ta almasis. Fa idza jaa allati huwa yawmaha yabitu indaha, idan annabi ya isa ga matar da wannan shine ranan kwananta, to sai annabi ya kwana a wajenta. To wannan hadisin babu shakka ingantacce ne. Abinda Aisha ta faɗa ya tabbata sunnar Manzon Allah. Abinda hadisin yake karantar da mu abubuwa kamar guda biyu wanda malaman fikihu suka ciro ƙarƙashin wannan hadisi. Na farko, wanda za ka gan shi a littafin Abdul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dawud, mujallar na 6, shafin 137. الحديث فيه دليل على أنه يجوز للرجل الدخول على من لم يكن في يومها من نسائه. Hadisin yana karantar da mu babu laifi idan kana da mata biyu ko fiye da biyu, ka shiga gidan kishiyar ita matar da kake kwana a wajenta. Kana iya shiga gidan kishiyar, wata anisu laha, har ma ku hira da ita, wallamsu, har ma kuma ka taba jikinta, wa takbilu, har ma ka sumbace ta. Wannan duk bai saba ma sunnar Manzon Allah ba, wannan ba laifi ba ne. Amma kaga Aisha a duk riwayoyin da muka karanta tana cewa min gairi masisin, manzon Allah baya jima'i sai da matar da ainihin wannan Shine ranar kwananta. Amma zai shafa jikin ita mace kuma zai sumbace ta, alhali ba ranar kwananta ba ne. Aisha tana cewa wannan kullum ne annabi sai ya zaga matansa. Idan annabi ya zagaya su, to ita wacce ainihin wannan shine ranar kwananta, ya bi to inda annabi yana kwana a wurinta, amma duka matan annabi sallallahu alaihi wasallam zai zagaya su. Wannan shine abu na farko. Na biyu, wanda shi yake nuna maka cewar miji ne mafi dacewar ya nemi sanin lafiyar matansa. Wannan dalilin yasa annabi yake zagaye matan gaba ɗayansu, yana neman sanin lafiyansu, wani hali suke ciki. Wannan ya taho ta bayanin al'imam Ibn Qudama a littafin Al-Mughni, mujallar na 7, shafi na 234. Amma dukhulu fi nahar ila al-mar'ati, miji ya shiga gidan kishiyar matar da yake kwana a wajenta, fi gairi yaumiha, alhali ba ranar kwananta ba ne, fa yajuzu lil hajati, wannan babu laifi. Shine abin da Aisha take karantar da mu. Min daf'in nafaqati, kana iya shiga saboda ka bata cefane, au iyadatin, ko ka duba lafiyanta, mai yawa bata da lafiya, au su'alin an amrin yahtaju ila ma'rifatihi, ko akwai wani abin da kake son ka tambaye ta, kana da buƙatar ku tattauna wani al'amari, au ziyaratiha, ko kuma ma kawai saboda ka duba lafiyarta, li bu'di ahdihi biha wa nahwu zalika. Wa idza dakhala ilaiha, amma idan ya shiga wajen kishiyar, lam yujami'ha, ba zai yi jima'i da ita ba, wa lam yutil indaha, sannan kuma ba zai daɗe ba, bai kamata ya daɗe a wajen ita wannan kishiyar ba. Don haka in ka dubi bayanin Aisha, kusan duk waɗannan abubuwan tana mana ishara da su. Tana cewa la yufaddilu ba'dana ala ba'din fil qasmi min muqsihi indana. Annabi baya fifita wata mace akan wata mace ta wajen dadewar da yake a wajensu, dadewan ma iri ɗaya ne. Domin haka Ibnu Qudama ya ce lam yutil indaha, kada ya daɗe idan ya shiga wajen kishiyar, li'anna sakana yahsunu bidhalika wa hiya la tastahiquhu. Wa fil istimta'i, ta wajen bayanin Aisha, annabi idan ya shiga wajen kishiyar yakan shafa jikinta har ma ya sumbace ta. To a nan malaman fikihu sun kasu biyu, akwai waɗanda suke halatta shi, akwai waɗanda suke hanawa. Dalili kuwa saboda ba kowaye zai iya kare kansa game da sha'awa irin yadda manzon Allah yake yi ba. Idan har mutum zai shafa jikin mace ya sumbace ta, wani zai kai ga jima'i da ita wannan matar. To domin haka yasa akwai malaman fikihu da suke ganin idan ma mutum ya shiga wajen kishiyar ba zai shafa jikinta ba, domin kada ya kai shiga jima'i da ita, kuma jima'i da ita din haramun ne saboda ba ranar kwananta ba ne. Shi ne Ibn Qudama ya ce wa in jama'a hafi zaman yasir, idan kuwa har miji ya yadda ya yi jima'i da ita kishiyar a lokacin da ya shiga wajenta, fa ya dole sai ya biya wannan jima'i din. Idza jama'a fi kallaili, idan mutum ya tara da matarsa ba a ranar kwananta ba, to dole sai ya biya wannan ranar, saboda tabbatar da adalci wanda muka karanta game da zaman aure. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, yana karantar da mu cewa kowace mace tana da gidanta. Wannan shine abin da Aisha take ishara da shi. Likulli zauja baituha, kowace mace tana da gidanta. Wannan shine asalin sunnar Manzon Allah da za ka gani a littafin fiqh daban-daban. Kusan duk abin da malamai suke tabbatarwa, mataki na farko shine ya zama kowace mace an mata gidan kanta. Al-Imam al-Qarafi a littafin Kitabu Zakhira, a mujallar na 4, shafin 460, ya ɗauko bayanin malamai kamar misali al-Imam Malik. Al-Imam Malik ya ce laysa lahu jam'uhunna fi baitin wahidin, baka da ikon ka haɗa mata biyu, uku, huɗu a gida ɗaya.
Illa bi ridahunna, sai da yardansu. Idan sun yarda shi kenan, amma idan ba su yarda ba, to kowace mace tana da yancin ta ce ni sai dai a ware min gidana. Babu shakka, don shine asali sunnar Manzon Allah, kuma shi yake tabbatar da adalci. Imam Malik ya ce idan sun yarda shi kenan, saboda hakkinsu ne. Wala fi firashin wa in radina. Al-Imam Malik ya ce kuma baka da ikon ka haɗa matanka biyu ko fiye da haka a shimfiɗa guda ku kwanta a lokaci ɗaya. Al-Imam Malik ya ce ko da kuwa sun yarda, saboda haramun ne. Ko da matan sun yarda, ba za ka haɗa su a shimfiɗa guda ba. To kaga kenan ba za ka haɗa matanka guda biyu a ɗaki ɗaya ba, don akwai wanda ke aje matarsa ɗaya tana uwar ɗaki, ɗaya kuma tana falo. Wannan haramun ne. Malamai sun ce matuƙar ɗaya tana jin motsin ɗaya, to haramun ne haɗa su a wannan gurin. Lima fi zalika min qillatil muru'a. Al-Imam Malik ya ce wannan yana gwada rashin kunya idan mutum zai haɗa matansa biyu a shimfiɗa guda. Babu shakka wannan yana nuna rashin ƙarancin tarbiyya, bai dace da sunnar Manzon Allah ba. Au an ya ta'arraina bi gairi siyabin, ko a samu matanka sun haɗu a gida ɗaya amma kuma sun yi tsiraici, wannan haramun ne. Wa an ya wa fil baiti ma'ahu man yasma'u hissahu. Idan ma mutum zai yi jima'i da matarsa, to ya kasance a wannan gurin babu wanda zai ji motsinsa. Idan har wani zai ji motsinsa, to wannan haramun ne, ko da kuwa kishiyar ce, saboda duka ya kauce ma sunnar Manzon Allah. Shine Imam al-Qarafi ya ba da misali da Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar yukhriju as-sabiyya min al-mahdi wal bahima, yaro da yake da ba a yaye shi ba, Abdullah bin Umar yakan fitar da shi daga ɗaki kafin ya yi jima'i da matarsa. Idan ma akwai dabba, sai ya fitar da ita daga wannan ɗakin. Abdullah bin Umar yukhriju as-sabiyya min al-mahdi wal bahima. Al-Imam Malik ya ce abin da ya fi dacewa shine miji ya zagaye matansa, ba mata su zagaya saboda gaida miji ba. Wal ya'tihinna wala ya'tiyan wala ya'tinahu. Shi ya kamata ya bi matan, ba mata su bi shi ba. Me dalili? Li fi'lihi sallallahu alaihi wasallam zalika, saboda haka manzon Allah yake yi. Illa an yardaina, sai dai fa idan sun yarda. Kamar misali, mutum yana iya gina gida sai ya zama yana da turaka, to matan su taho turakan sai da yardansu. Amma asali kai ne ya kamata ka bi su kowace ɗaki, saboda kamanta abin da manzon Allah yake aikatawa ƙarƙashin wannan hadisi na Aisha. Amma al-Imam Malik ya ce idan matan sun yarda shi kenan, domin hakkinsu ne, illa an yardaina. Amma al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce alaihinna an ya'tinahu, wajibi ne matan su bi mijin, wato ba wai sai an nemi yardansu ba. Mai dalili? Litawfiyatihi haqqahu, saboda hakkin miji yana sama da nasu, hakkin miji yana sama da nasu. Saboda haka idan da a ce miji zai yi turaka sai ya ce ita mace sai dai ta biyo shi, to wajibi ne ta bi shi. Amma shi al-Imam Malik yana cewa asali abin da ya taho a cikin hadisin Aisha, annabi shi yake bin su. Tunda annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake bin su, to ya kamata a ce kai ma kai kake bin matan, ka bi mace ɗakinta ko gidanta, ba wai ta biyo ka inda kake ba. Misali a ce ka zaunar da su a gida ɗaya, kana da turaka, to ka bi su ɗaki ɗaki maimakon su su biyo ka. Amma don sun biyo ka ba laifi ba ne idan akwai yardansu. Wannan shine bayanin al-Imam Malik. To sannan a littafin Bada'i'us Sana'i', a mujallal na 4 shafi na 23, al-Imam al-Kasani ya ce walau arada zawju an yuskinaha ma'a barratiha aw ma'a ahma'iha. Idan miji yana da sha'awa, yana son ya haɗa matansa ya zaunar da su a wuri guda, koko idan kana son Ka zaunar da matanka a gidan iyayenka. Shine ce ka ummi zauji wa ukhtihi wa bintihi. Kamar misali a gidan akwai mahaifiyarka ko akwai 'ya'yanka, akwai a nan dole ne sai ka samu yardanta, domin asali ba haka ya dace ba. Fa'abat zalika, idan ko ita ta ƙi yadda, idan ta ƙi yadda, alaihi an yuskinaha fi manzilin mufridin, ya mufradin, ya zama dole ka zaunar da ita a wani gida daban. Saboda haka kafin mace ta tare tana da zaɓi, idan ta ga cewar ba za ta zauna a gidan da kake zaune da 'yan uwanka ba, babu shakka dole ne ka sama mata wani gida daban. Shine ya ce fi manzilin mufradin laha, ya kasance ka sama mata gida wanda za ta kadaita ita kadai. Yace wa li'annahu yahtaju ila an yujami'aha wa yu'ashiraha fi ayyi waqtin yattafiq. Idan ka zaunar da matarka a gidan da iyayenka suke, to kaga akwai kunya, baka da damar ka kusance ta da rana, alhali kuma shari'a bata hana ka ba. Wala yumkinuhu dhalika illa idza kana ma'ahu salisun walau kana fi dari buyutun. Amma idan mutum yana da gida babba, sai zama akwai ɗakuna a wannan gidan, fa farraga laha baitan, ya kasance akwai gefenta, wa ja'ala li baitiha galqan ala hidda, ya kasance kowace mace tana da ɗakinta akwai kwaɗo. Sai malamai suka ce innahu laysa laha an tutalibahu bi baitin akhar, ita mace ba ta da ikon ta ce sai an ware mata wani gida daban. Idan dai an sama mata mahallinta wanda ya ta keɓanta da shi, to wannan ya nuna cewar halal ne, ba ta da zaɓin ta ce dole sai an sama mata wani gida wanda za ta zauna ita kadai. Mu je hadisi na gaba. Wali Muslim, a riwaya ta al-Imamu Muslim, kaga hadisin na mutum guda ne, hadisin Urwatu bin Zubair. Har yanzu ya kawo riwaya ta farko, riwaya da ta zo a Sunan Abi Dawud da al-Musnad al-Imam Ahmad. Sai ya ce wali Muslim, a riwaya da ta zo a Sahihu Muslim, yana babu wujubil kaffara ala man harrama imra'atahu. An Aisha, an karbo daga Aisha, qalat, tace kana Rasulullah, nan bai ce qalat ba, kana Rasulullah idza salla al-asra, manzon Allah ya kasance idan ya sallaci la'asar, dara ala nisa'ihi, sai ya zagaye matansa, summa yadnu min hunna, sa'an nan yana kusantar matan. Kaga dai yana daidai da lafazin hadisin da ya gabata, hadisin al-Imamu Muslim. Abin da ya sa ya ware shi daban saboda ya ayyana lokaci. Aisha ta ce bayan la'asar. Wani lokaci ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gewaye matansa? A bayan la'asar. To wannan hadisin ba wai yana Sahihu Muslim ba ne, ba wai yana Sahihu Muslim ba ne kadai, yana Sahihul Bukhari. A Sahihul Bukhari din ma a wurare daban-daban, wurare da yawa. Akwai inda al-Imam Bukhari ya yi babi, babu lima tuharrimu ma ahallallahu laka, hadisi na 5268. Hadisin yana da tsawo, hadisin yana da tsawo, shi yasa Ibnu Hajar ya ce alhadisu. Wannan al'adar malaman farko ne. Malaman farko idan sun rubuta hadisi, idan sun datse shi, hadisin yana da ragowa, sai su sa kalmar alhadisu. Idan kaga sun sa alhadisu, kamar suna nufin a taƙaice, wato kenan hadisin yana da ragowa. Shine ma'anar wannan kalma ta alhadis. Hadisin yana da tsawo, babu shakka hadisin yana da tsawon gaske. Kama da ya datso daidai mahallin da yake so ya tabbatar mana a yaushe ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zagaya matansa. Wannan riwaya ta nuna cewar bayan sallar la'asar. Saboda haka al-Imam Nawawi ya yi sharhi game da wannan hadisi, yana juz'i na 10 shafi na 77. Hadisin yana nuna mana waqtul intiqali bayna zawjati, Yaushe ne mutum zai bar wannan matar ya koma ɗakin wata, wannan gidan ya koma wancan gida, ko ya bar wannan ɗakin matar ya koma ga ɗaya ɗakin? Kaga ita Aisha tana cewa ba'dal asri, idza sallal asra, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallaci la'asar, daga lokacin yake zagaye gidajen matansa. A littafin Al-Mughni a mujallar na 7 shafin 233, Ibn Qudama ya ce wannan shi ya nuna cewar ainihin rabon kwana imadul qasmi al-layl, abin da aka dogara da shi ainihin rabon kwana ana la'akari da dare ne. Dare shine babban abin la'akari, la khilafa fi hadha, duk malaman suna sun tabbatar da wannan. Don haka yasa bayan la'asar Annabi ke, kaga ya nuna cewar rabon dare ne, shi yasa ake cewa rabon kwana, don kwana za ka yi a wajen matar. Wa dhalika li anna al-layla lis-sakani wal iwa ya'wi fihi al-insanu ila manzilihi. Dare shine lokacin da mutum yake komawa ga iyali, yaskunu ila ahlihi, yanamu fi firashihi ma'a zawjatihi ada. Yaushe ne bisa al'ada mutum yake kwanciya da matarsa? Da daddare ne, yasa aka ce bisa al'ada. Wan nahar lil ma'ash, rana fa, yini fa na neman abinci ne. Wal khuruj wat takassub, zaka bar gida ka tafi sana'a, wal ishtigal. Amma in dare yayi fa, dare lokacin kwanciya ne. Wannan shine abin da Alqur'ani ya karantar a Suratul An'ami aya ta 96. Allah ya ce waja'ala al-laila sakanan, Allah ya saka dare lokacin nutsuwa. A Suratul Naba'i, waja'alna al-laila libasan, mun sanya dare mai lullubewa. Waja'alna an-nahara ma'asha, muka sanya yini ya zama lokacin neman abinci. A Suratul Qasas aya ta 73, wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan nahar, yana daga rahamar Allah da ya sanya muku akwai dare akwai yini. Me dalili, me hikima? Litaskunu fihi, dare saboda ku samu nutsuwa, a samu hutawa. Wa litabtagu min fadlihi, yini kuma fa saboda ku nemi wani sashin falalar Allah, wato ku nemi abinci. Waɗannan ayoyin Ibnu Qudama ya kawo su a cikin littafin Al-Mughni, yana tabbatar da abin da aka fi la'akari da shi wajen rabon kwana dare ne. Saboda haka idan mutum bai kwana a wajen mace ba, ya yi laifi. Amma idan bai yi ne a wajen matar ba fa, kaga laifin bayi da yawa, laifin bayi da yawa. Saboda dama yini lokacin fita ne a tafi neman abinci, kaga ba zai wuni da ita wannan matar ba. Abinda kawai aka hana shi ne kada ya zama dadewar da ya yi a lokacin da ya shiga wajen wannan matar da rana, dadewar tafi wacce ya yi a lokacin da ya shiga wajen kishiyarta. Amma lallai dare shine muhimmin abu. Idan mutum bai kwana a wajen matar ba, nan ne ake cewa ya yi laifi. Shine sai Ibnu Qudama ya ce fa'ala hadha yaqsimu ar-rajulu baina nisa'ihi laila wa laila. Saboda haka mutum yana iya rabon dare dare ga matansa. Wa yakunu fi nahari fi ma'ashihi, da rana fa ya tafi neman abincin shi. Wa qada'i huquqin nas, ta biyan hakokin mutane. Wa ma sha'a mimma yubahu lahu, mutum ya tafi duk abin da Allah ya halatta masa da rana mutum zai tafi yayi. Illa an yakuna mimman ma'ashuhu bil layl. Amma mutane kashi biyu ne, akwai wanda shi kuma neman abincinsa da daddare ne. Kamar me? Yace kamar kalhorasi, kamar masu gadi. Kamar masu gadi, idan mutum yana gadi kaga lokacin neman abincinsa dare ne. Wa man ashbahum fa innahu yaqsimu baina nisa'ihi bin nahar. Shi kuma ana la'akari ne da yini. Idan ya wuni bai shiga wajen yini, wato shine lokacin da yake da damar ya biya wa matarsa buƙata. Saboda haka idan aka wuni bai shiga wajenta ba, ya yi laifi. Wa yakunu lailu fi haqqihi kan nahari fi haqqi ghairihi. Kaga shi mai gadi, abin da aka hukunta ma wani yayi da daddare, shi kuma an hukunta masa yayi shi ne da rana.
Wan naharu yadkhulu fil qasmi taba'an lilailin, kuma yini yana bin dare. Saboda haka ba daidai ba ne mutum ya ce ya ba ma wance dare, wance kuma ya ba ta yini, ba zai yi ba. Ƙa'ida shine ya zama yini yana tare da dare, yini yana tare da dare. Ba za a ba ma wata mace yini a ba ma wata mace dare ba. Ya ce wa yatba'u al-yawmul lailatal madiya, yini yana bin bayan dare ne. Yanzu kamar yadda hadisin Aisha ɗin nan yake mana ishara, Aisha ta ce ba'da idza sallal asra, idan annabi yayi sallar la'asar sai ya gewaye matansa, sannan ya shiga wajen wacce ranar kwananta ne. To idan annabi ya shiga wajen ita wannan, kaga ya shiga ne da yamma daidai faduwar rana. Kuma malaman suna haka nan suka ce ya kharuju minhu ba'da gurubi shamsin, ya shiga wajenta lokacin da rana ta ɓuya. To kaga ya kwana kenan a wajenta. Tunda ya kwana a wajenta, yinin da zai biyo baya shi ma nata ne, shi ma nata ne. Amma daga la'asar manzon Allah sai zagaya matan ya dubi lafiyansu. Ita wacce za a kwana a wajenta washe gari, to sai annabi ya sa ta ita ce na ƙarshe. Yana zuwa wajenta ba zai fita ba, nan ne zai kwana. To kaga kenan dare ne farko a rabon kwana kafin yini, asali a sunnar Manzon Allah. Wannan shine bayanin Ibnu Qudama, kuma haka ne. Yatba'u al-yawmu al-lailatal madiya, farko mutum zai kwana, in ya kwana yinin yana tare da wannan daren. Li'annan nahara tabi'un lilailin, saboda asali dare ne farko kafin yini, asali dare ne farko kafin yini, yini yana bin bayan dare. Wali hadha yakunu awwalu shahri al-layl, saboda haka yasa farkon wata dare ne ba yini ba, farkon wata dare ne ba yini ba. Misali idan aka ce Ramadan ya tsaya, za a ce an ga wata, to wannan daren ai na Ramadan ne. Saboda haka an fara shiga dare a Ramadan kafin yini. Domin haka shi annabi sallallahu alaihi wasallam wajen rabon kwana dare ne farko kafin yini, haka annabi yake tsarinsa. Wa yakhruju minhu ba'da ghurubi shamsi akhir yawmin minhu. Don haka ana la'akari da ɓuyan rana. Fa yabda'u bil layl, mutum ya fara kwana wajen mace da daddare. Wa in ahabba an yaj'ala an-nahara mudafan ila al-layl, sai Ibn Qudama ya ce kana iya juyawa, kana iya canzawa ya zama yini ne farko kafin dare. Kenan da zaran ka yi sallar asubahi ka bar gidan wannan sai ka koma gidan wancan. Kaga kenan an fara sa yini ne farko, dare zo a ƙarshe. Idan mutum ya sa haka din ma babu laifi, amma ka'ida ne ya samu yardan matan, saboda ya saba ma tsarin sunnar Manzon Allah. Sai hadisi na gaba. Wa an Aisha radiyallahu anha, kuma an karbo daga Aisha, har yanzu dai hadisai da muke karantawa nata ne. Allah ya kara mata yarda, anna Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam, kana yas'alu, ya kasance yana tambaya, fi maradihi alladhi mata fihi, a rashin lafiyan da annabi ya rasu a cikinsa. A lokacin da manzon Allah yake rashin lafiyan ajali, lokacin da annabi yake cikin jinya, sai yana tambaya, aina ana gadan, a ina nake a gobe? Yana tambayan matan. Kun ga jinya ta yi tsanani kenan, jinya ta yi tsanani. Annabi yana tambayan matan, to daga wannan kwanan gobe kwanan waye? Shine ta ce yuridu yawma Aisha. Shi dai manzon Allah yana harin yinin Aisha, yana harin yinin Aisha, yana nufin ya iso ga yinin Aisha. Wannan hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allah ya sanar da shi a wajen wacce Allah zai karɓi ransa. Saboda haka matan sai yake tambayansu, gobe fa ranar wace ce?
Shine ta ce fa'azina lahu azwajuhu, sai matansa suka mar izini an ya kuna haithu sha'a, ya kasance a duk inda ya ga dama. Wato matan sai suka ma annabi izini yana iya zama a wajen mace ɗaya. Fakana fi baiti Aisha, sai ya kasance a gidan Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Muttafaqun alai. Wannan da ji ka san abin da yake karantar da mu, ba daidai ba ne miji ya zaɓi wajen da zai zauna a tsakanin matansa sai da yardan matan. Baka da iko ka ce ni ina tare da uwar gida ko amarya saboda baka da lafiya, dole sai ka nemi izinin saboda za a shiga hakkinsu. Ka duba da yadda annabi sallallahu alaihi wasallam jikinsa ya tsananta, amma duk da haka manzon Allah sai da ya nemi yardansu. Rawahul Bukhari, hadisin yana sahihul Bukhari, babu idza sta'dhana ar-rajulu nisa'ahu an yumarrada fi baiti ba'dihinna fa azinna lahu. Hadisi na 5217 yana sahihu Muslim, yana babu fada'il sahaba, hadisi na 2443. Lafazin da ya kawo a nan lafazin al-Imam Bukhari ne. Yanda hadisin ya zo a sahih Bukhari nan ma Ibn Hajar ya datse. Kana yas'alu fi maradihi alladhi mata fihi. Manzon Allah ya kasance a lokacin da yake cikin rashin lafiyarsa wanda Allah ya karɓi ransa a ciki, wato rashin lafiyan ajali, annabi yana tambaya aina ana gadan, aina ana gadan sau biyu, amma a nan Ibn Hajar ya kawo sau ɗaya ne. Aina ana gadan, aina ana gadan, a ina nake a gobe? Annabi yana tambayan matansa, sai ta ce yuridu yawma Aisha, fa azina lahu azwajuhu an yakuna haisu sha'a. To sai ta karasa da cewa fakana fi baiti Aisha, sai annabi ya kasance yana gidan Aisha hatta mata indaha. Bai kawo ƙarshen haka ba, ƙarshen hadisin har dai Allah ya karɓi ran annabi yana wajenta. Aisha ta ce duk wannan hadisi ɗaya ne. Sai ta ce famata fil yawmin ladhi kana yaduru alayya, sai annabi ya rasu a yinin da ya saba gewaye matansa, fi baiti, kuma yana gidana. Wannan ya zo ta bayanin al-Imam Nawawi yana sharhin Sahihu Muslim, juz'i na 15 shafin 208. Wato Aisha tana cewa a lokacin da annabi jinya ta tsananta gare shi, yana tambayan matan ina nake gobe, ina nake gobe? Sai suka ce ya Rasulallah, mun ma izini ka zauna gidan Aisha. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna gidan Aisha. Amma da Allah ya tashi karɓan ran annabi Muhammad, sai Allah ya karɓi ran annabi a daidai ranar da ta dace da ranar Aisha. Kaga dai annabi ya riga ya dawo gidanta, ya dawo gidanta, saboda haka yanzu ba maganan ma ƙaura ya je wannan gidan wannan da wancan. Amma da Allah ya tashi karɓan ran manzon Allah, sai ya karɓi ran a ranar kwanan Aisha asali. Wato ko da manzon Allah baya jinya, wannan ranan ranar kwanan Aisha ne. A wannan ranan Allah ya karɓi ran annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai riwaya da ta zo a Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi, annabi yana cewa aina ana gadan, aina ana gadan, hirsan ala baiti Aisha. Saboda manzon Allah yana kwaɗayi ya kasance yana gidan Aisha, saboda akwai wata hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah ya sanar da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك. Akwai riwayar da ta zo a Sahihul Bukhari, yana Kitabul Fada'il Sahaba, riwaya tana babu fadli Aisha radiyallahu anha.
Hadisi na 3774, Aisha ta ce a lokacin da annabi ya kira, ya tambayi matansa, yana tambayan su a ina nake yau, ina nake gobe, suka ce mun ma izini. Duk da haka manzon Allah bai dawo gidan Aisha din ba. Ta ce falamma kana yaumi sakana, wato annabi sai ya kasance dai washe gari a mai da shi gidan wannan matar, washe gari a mai da shi gidan wancan matar, har sai da ya iso gidan Aishan. To daga nan bai fita ba. Ba wai a lokacin da matan suka mar izini ya yi jinya a gidan Aisha sai manzon Allah ya dawo gidan kawai ba, a'a. Falamma kana yaumi sakana, wannan yana Sahih Bukhari. Kuma akwai riwayar da ta zo a Sunan Abi Dawud, babun fil qasmi bainan nisa'i. Aisha ta ce inna Rasulullahi ba'atha ila nisa, manzon Allah ya aika wa matansa ta anifi maradihi, a lokacin da bashi da lafiya, ya aika ya kira su. Fajtama'na, sai duk matan suka haɗu. Fakala, sai ya ce musu inni la astati'u an adura baina kunna, ni ba zan iya zagaye tsakanin kuɗin nan ba saboda nauyin jiki, saboda rashin lafiya. Fa in ra'aytunna an ta'azanna li, idan kuna ganin za ku iya min izini, fa akuna inda Aisha, in kasance a wajen Aisha, fa'altunna, in kuna ganin za ku iya haka, to annabi ya ce ina roƙon ku yi min izini. Fa'azinna lahu, sai suka mar izini. Kaga annabi ya ayyana musu inda yake so ya kasance. A dama can mun karanta hadisi da manzon Allah yake ce ma Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah kar ka kama ni da abin da ban mallake shi ba. Abin da annabi bai mallaka ba shine zuciya. Don haka duk malaman suna sun tabbatar manzon Allah ya bayyana soyayyarsa ga Aisha sama da dukkan matansa, ya bayyana, wanda ya taho a ta bayanin malaman sunna. Misali Alqadi Iyad a littafin sharhin Sahihu Muslim, Ikmalul Mu'lim, a juz'i na 7 shahin 229, ya ce hadha li mahabbatihi laha. Me yasa annabi ya zaɓi yayi jinya a gidan Aisha? Saboda manzon Allah yana son ta, wa hirsihi ala an yakuna indaha, manzon Allah yana kwaɗayin ya zama yana ainihin gidanta. Hatta sta'adana azwajahu, sai da manzon Allah ya tara matansa ya nemi izinin su fi tamridihi indaha, manzon Allah yana son yayi jinya a gidan Aisha, liyakuna an tibi anfusihinna, ya kasance da daɗin ransu. Annabi yayi hakan ba wai da ƙinsu ba. Fa yablugu garadahu ma tatyibihi anfusihinna, kaga annabi ya nemi yardansu, ma'a iltizamihi maltazamahu min al'adl bainahunna, cewar manzon Allah yana adalci a tsakaninsu, baya bambanta wata mace da wata mace, amma soyayya ta zuciya wannan kowa ya riga ya sani. Babu shakka in kana da mata biyu, uku, huɗu, dole za a samu akwai wacce ka fi so, wannan zuciya ce, Allah ba zai kama ka da laifinsa ba. To tunda annabi idan dai aka ce jinya ta zo, ai dole ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jinya a wuri guda, yanda yake ta ƙaura daga wannan gida zuwa wancan gida akwai wahala, daɗin wahalarwa ne ga annabi. Shi yasa manzon Allah ya kira su ya ce kuma izini. Kaga a nan ya zama dole annabi ya ayyana wacce yake son ya yi jinyar a wurinta. To wannan shi yake nuna maka falalar Aisha a tsakanin matan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai riwayar da ta zo har yanzu na Aisha, in kana Rasulullah la yata'azzaru fi maradihi, manzon Allah ya ba da hanzarinsa lokacin da yake rashin lafiya. Aina ana al-yawma, aina ana gadan, a wannan riwayar kenan. Aina ana al-yawm, a yau ina nake, gobe fa ina nake. Istibta al-yawmi Aisha, manzon Allah dai yana dai fatar ya iso ga ainihin gidan Aisha. A lokacin da manzon Allah ya nemi izininsu, Allah ya kusa ya karɓi ransa, wato ajalinsa ya kusa. Shine Aisha ta ce falamma kana yaumi, a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a daidai ranar kwanan Aisha, qababahu Allah, sai Allah ya karɓi ransa.
Gashi yana gidan Aisha ɗin, amma Allah bai karɓi ransa ba sai da aka zagayo ranar kwanan Aisha. Wannan duk yana tabbatar ma falalar Aisha a tsakanin matan manzon Allah. Shine tana cewa qababahu Allahu baina sahari wa nahari, Allah ya karɓi annabi yana tsakanin ƙirjina da makogorona. Annabi yana jingina da Aisha, Allah ya karɓi ransa. Tana bayanin falala da Allah Maɗaukaki ya tara. Wannan ya taho ta riwayan al-Imam Bukhari, yana babu ma ja'a fi qabrin nabi, hadisi na 323. Akwai riwayar al-Imam Bukhari har yanzu, mata baina haqinati wa daqinati. Wancan riwaya qababahu Allahu baina sahari wa nahari. Akwai riwayar al-Imam Bukhari har yanzu, fajama'a Allahu baina riqi wa riqihi, Allah ya hada tsakanin yawuna da yawun manzon Allah fi akhiri yawmin min ad-dunya, a ranar manzon Allah ta ƙarshe na zamansa a duniya, wa awwal yawmin min al-akhirah, ranar manzon Allah ta farko a zamansa a lahira. Wato Aisha tana cewa ranar da manzon Allah ya bar duniya, Allah ya haɗa yawuna da yawunsa. Wannan yana Sahih Bukhari, hadisi na 496, kuma hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, al-Mustadrak al-Imam al-Hakim. Wato an samu hadisin Abdullah bin Ubaidillah bin Abi Mulaika. Aisha ta ce tuwufiya Rasulullah, manzon Allah ya rasu fi baiti, a gidana. Kaga wannan falala ce, kasancewar manzon Allah ya rasu a gidanta, wannan falala ce. Sai ta ce wa fi yaumi, kuma manzon Allah ya rasu a ranar rabon kwanana. Duk da cewar a gidanta ne, sai da ranar kwanan Aisha ya zagayo sannan Allah ya karɓi ran manzon Allah. Na uku, wa baina sahari wa nahari, yana tsakanin ƙirjina da makogorona. Kaga falala ta uku kenan. Manzon Allah, Allah ya karɓi ransa yana jikin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Wato mata wa huwa mustanidun ila sadriha. Wannan ya zo ta bayanin Ibn al-Asir a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis a juz'i na 2 shafin 875. Annabi ya rasu yana jingina da ƙirjin Aisha, wa ma yuhadhi saharaha minhu. Ta kawo annabi ta jingina shi a kirjinta, ya zama kan manzon Allah yana daidai makogwaranta, shi manzon Allah yana kirjinta, sai Allah ya karɓi ran manzon Allah. Wato tana nuna falalar da take da shi a tsakanin sahabban Annabi Muhammad. Ta ce wa jama'a Allahu baina riki wa rikihi, Allah ya hada tsakanin yawuna da yawun manzon Allah. Ta yaya abin ya faru? Saboda akwai Abdurrahman bin Abi Bakar, Abdurrahman bin Abi Bakar As-Siddiq, wanta shine babban ɗan Sayyiduna Abubakar, Allah ya ƙara musu yarda, kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da Aisha. Abdurrahman bin Abi Bakar shaqiqu ummil mu'minin Aisha, kuma shine babban yaron Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Ya shigo gidan Aisha, ya shigo ɗakin da manzon Allah yake jinya, wa ma'ahu siwakun yastannu bihi, yana riƙe da aswaki yana goge bakinsa. Fa nazara ilaihi nabi, sai annabi ya kura mar ido. Fa qultu, to ita Aisha ta ce sai na lura kamar annabi yana sha'awar aswakin, sai na ce mar a'ati hadha siwak ya Abdurrahman, a'atini hadha siwak ya Abdurrahman. Ta ce ma wanta ka bani wannan aswakin. Fa'a'atanihi, sai ya bani wannan aswaki. Fa qasamtuhu, sai na tauna aswakin, tana nufin da ta tauna, suma madaktuhu, bayan ta karya aswakin ta tauna yayi laushi. Fa ataituhu Rasulullah, sai na bawa manzon Allah, fastanna bihi, sai manzon Allah yana goge bakinsa da shi. To kaga yawunta da yawun manzon Allah sun haɗu. Shine ta ce fa ba'ufa anhu nabi, Lokacin da na ba mu annabi da farko, ta ba mu annabi aswakin, sai annabi ya zama ba zai iya tauna shi ba. Fa akhaztuhu thumma madaqtuhu, sai na karɓa na tauna, thumma sanantuhu bihi, na sama annabi, wato sai tana goge ma annabi haƙora da shi. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu ma ja'a fi buyuti azwajin nabi, kuma ya zo a Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi, mujalla na 7, shafi na 434. Ibn Hajar ya ce farkon rashin lafiyar manzon Allah, ibtida'uhu fa kana fi baiti Maimuna. Ranar da jinyar ta fara samun manzon Allah yana gidan Maimuna. Wannan ya ce huwal mu'tamad, wannan shine labarin da wato ya fi inganci. Wani gida annabi yake a lokacin da Allah ya sa mishi rashin lafiya? Yana gidan Maimuna. Allah ya karɓi ransa yana gidan Aisha, Allah ya kara mata yarda. Yana cewa waqtulifa fi muddati maradihi, amma an samu sabanin fahimta game da dadewar rashin lafiyar manzon Allah. Kwana nawa annabi yana rashin lafiya? Fal aksaru ala annaha 13 yawman. Akasarin malamai suna cewa annabi ya yi kwanaki 13 ne ba shi da lafiya. To akwai waɗanda suke ƙarawa, suke ƙara kwana guda, ce sati 2 kenan. Wakila bi naqsi, ya ko waɗanda suke rage kwana guda, ya zama kwana 13, kwana 12. Akwai ma waɗanda ke aje shi a kwanaki 10, wanda wannan shine fahimtar da ta zo a littafai na tarihi. A littafan tarihi kuma shine ya samu hadisi mafi inganci, wanda yana Sunan Kubra, ya taho bi isnadin sahihin. Kwanaki nawa annabi yayi a jinyarsa akwai sabanin fahimta. Mafi yawa kwanaki 14, mafi inganci fa kwanaki 10 ne. Ya zo a littafin Ibn Rajab, Lata'iful Ma'arif, shafin 105, kana ibtida'u maradihi fi awakhir shahri safarin. A ƙarshen watan Safar, kwanakin ƙarshe na watan Safar, Allah ya sauka mai da rashin lafiya. Wa kana muddatu maradihi 13 yawman fil mashhur, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa. Abinda da ya fi shahara wajen malamai shine kwanaki 13 annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi jinya. To wannan shi ke nuna maka cewar manzon Allah bai daɗe ba a rashin lafiyarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan zaka tarar da shi a littafan tarihi da yawa, a Tabaqatul Kubra, Ibn Sa'ad, mujallal nabi, shafi na 234, da Tazkiratul Huffaz, mujallal na farko, shafin 231, Siyaru A'lamin Nubala a mujallar nabi, shafin 189, da Albidayatu wa Nihaya, mujallar na 5, shafin 260, da kuma Asiratun Nabawiyya. Waɗannan guda biyu duka na Ibnu Kasir ne, Albidayatu wa Nihaya da kuma Asiratun Nabawiyya, yana juz'i na 4, shafi na 475. A nan Aisha ta ƙirga mana falalanta kamar guda uku. Da farko, manzon Allah ya rasu a gidanta. Na biyu, a ranar kwananta. Na uku, yana jingine da jikinta. Na'am, na huɗu, ta ce kuma Allah ya haɗa yawunta da yawun manzon Allah a wannan rana da Allah Maɗaukaki ya karɓi rayuwarsa. Tana ƙirga mana falalanta. Ba shi kenan ba, ai akwai ƙarin falala har yanzu. Aisha ta ce lamma qubida Rasulullah, a lokacin da Allah ya karɓi ran manzon Allah, ikhtalafu fi dafnihi, sahabbai sun samu saɓani game da binne annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a ina za a binne shi? Sai sayyidina Abubakar ya karanta hadisi, ya ce sami'tu min rasulillahi shay'an ma nasituhu, na ji wani hadisi daga manzon Allah wanda ban manta shi ba. Annabi ya ce ma qabadallahu nabiyyan illa fil mawdi'il lati lazi yuhibbu an yudfana fihi. Babu wani annabin da Allah zai karɓi ransa face a wajen da yake son a binne shi. Wannan shi ya bayyana hikimar da ta sa manzon Allah yake ta kwaɗayin ya dawo Gidan Aisha, saboda yana fatar a binne shi a gidan Aisha. Kuma ba Annabi Muhammad kadai ba, inda hadisin ya tabbata, babu wani annabin da Allah zai karɓi ransa face a wajen da yake son a binne shi. Saboda haka sai Sayyidina Abubakar ya ce, udfinuhu fi mawdi'i firashihi, tun daga shimfiɗar da Allah ya karɓi ran manzon Allah, daidai wannan shimfiɗa sai a matsa da shimfiɗan, sai a tona wurin, saitin wannan shimfiɗa nan ne kuma kabarinsa. To kaga daɗin falala ga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Baya ga cewar a gidanta Allah ya karɓi ran manzon Allah, a ɗakinta, sannan kuma a nan aka binne manzon Allah. Wannan yana Sahihu Tirmizi, hadisin 939. Kuma an samu hadisin Anas bin Malik, lamma tuwfiya nabiyyu, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kana bil Madinati rajulun yalhadu wa akharu yabrahu. Mutane biyu ne suke tonan kabari waɗanda sun shahara a garin Madina. Akwai wanda yake tonan allahdu, sannan akwai wanda yake tonan ashaqqu, wanda shine ya kira shi yabrahu. Suka ce, to abin da za mu yi, nastakhiru rabbana, mu yi istikhara, mu nemi zaɓin Allah, wa nab'athu ilaihima, mu aika wa mutane biyu ɗin waɗanda suke tonan kabari, fa ayyuhuma subika taraknahu, wanda aka riga shi zuwa to sai mu bashi. Saboda haka wanda ya riga zuwa shi zai tona kabari wa manzon Allah. Fa ursila ilaihima, saboda haka aka nemi zaɓin Allah, aka aika wa masu tonan kabari biyu ɗin nan. Wannan yana tonan kabari da ake kiransa Allahadu, shine mai loto. Wancan kuma yana tonan kabari na ashaqqu, shine wanda za a tsaga a sama mace. Irin wannan kabarin ne zaka samu Kiristoci suna yi, shine wanda muka fi a ƙasashenmu. Zaka samu an tsaga an sa mace, amma Allahadu bayan an tona sai a yi loto. Ana jira, fasabaka sahibul lahdi, wanda ya fara zuwa shine wanda ke tonan kabari mai loto. Saboda haka sai ya zama kenan wannan shine zaɓin Allah ga Annabi Muhammad. Saboda haka sai aka tona manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1546. Wannan ya tabbatar da Allah ya kaddara za a binne manzon Allah a gidan Aisha, a ɗakin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. To kaga wannan falala ce gare ta. Kuma baya ga haka har yanzu akwai daɗin falala. Daɗin falala shine rasuwan Sayyiduna Abubakar Siddiq. Rasuwan Sayyiduna Abubakar, wannan ya taho a littafin Siyaru A'lamin Nubala, mujalla na 7, shafin da 28. Aisha ta ce, awwalu ma budi'a maradu Abi Bakarin annahu igtasala. Wato ana sanyi, dalilin musabbabin rashin lafiyan Sayyiduna Abubakar, ana sanyi, wa kana yawman baridan, Sayyiduna Abubakar sai yayi wanka da ruwan sanyi. To wannan shine musabbabin rashin lafiyan Sayyiduna Abubakar. Fahumma, ya samu zazzaɓi 15 yawman, shi ma ya samu kwana 15 yana jinya. La ya ila salati, Sayyiduna Abubakar baya fita ya ba da sallah. Wa kana ya'muru Umara bis salati, kamar yadda manzon Allah a lokacin da rashin lafiya ya tsananta gare shi yayi umarni Sayyiduna Abubakar shi yake ba da sallah. Shi kuma Sayyiduna Abubakar lokacin da rashin lafiyan ya yi tsanani, ya masa tsanani, sai yana umarnin Sayyiduna Umar ya ba da sallah. Saboda haka duk waɗannan kwanakin Sayyiduna Abu Umar shi yake ba da sallah. Kaga wannan shi ya tabbatar maka wanda zai zama shugaba a bayan rasuwar Sayyiduna Abubakar, Allah ya kara musu yarda. Wa kanu ya'udunahu, suna zuwa suna duba Sayyiduna Abubakar, ana gaida shi. Wa kana Usmanu alzamakum lahu fi maradihi, Sayyiduna Usman ya fi lizimtar Sayyiduna Abubakar a lokacin da Sayyiduna Abubakar ba shi da lafiya.
To har dai Allah ya karɓi ransa, tuwfiya masa a lailati thulatha, ya rasu a daren Talata, daren Talata saura kwanaki 8 watan Jumadal Akhira ya mutu. Shine Aisha ta ce wa kanat khilafatuhu sanatayn wa mi'ata yawmin. Shugabancin Sayyidina Abubakar ya zama shekara 2 da kwanaki 100. A littafin Fathul Bari akwai labarin Alƙasim, akwai labarin Alƙasim daga cikin jikokin Sayyidina Abubakar wanda ya bayar, yana cewa ausa Abubakarin, kafin Sayyidina Abubakar ya rasu sai ya bar wasiya an yudfana ila jambi Rasulillah, a binne shi a gefen manzon Allah. Fa hufira lahu, saboda haka sai aka tona markabari, wa ja'ala ra'sahu inda katafai Rasulillah, amma ba a sa su daidai wato tsawon kabarin ba, sai aka jawo kabarin Sayyidina Abubakar ya zo ƙasa, kan Sayyidina Abubakar yana daidai kafaɗun manzon Allah. Kaga kenan ba saiti kabarin nasu yake ba. Aisha ta ce mata lailatar sulasa, ya rasu a daren Talata, wadufina qabla an yusbiha, aka binne Sayyidina Abubakar kafin gari ya waye. Kaga kenan an yi jana'izarsa a cikin dare. To lokacin da ya rasu aka binne shi a gidan Aisha. Har yanzu a ce an binne Sayyiduna Abubakar a gidan Aisha, wannan babu shakka daɗin falala ne gare ta. Allah ya ƙara mata yarda. Shine take cewa fadufina khalfan nabi bizira'in, an binne shi a bayan annabi, abin da ke tsakanin kabari biyu ɗin tsawon zira'i ɗaya ne, tsawon zira'i ɗaya ne. Shine ta cewa kana ra'suhu muqabilu katafaihi, kan sayyidina Abubakar yana daidai kafaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aisha a duk wannan lokaci bata bar gidan ba, illa dai kawai an sa katanga a tsakani, akwai katanga a tsakaninta da inda take kwana, amma bata bar gidan ba. Ko kai ne ba za ka bar gidan ba. Saboda haka tana harkokinta a cikin gidan babu hijabi. Sai take cewa inna ma huwa zauji wa abi, ai babana ne da mijina. Kaga kenan ba dalilin da ta sa sutura. To sai aka samu daɗin falala ga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Sayyiduna Umar lokacin ajalinsa shi ma sai ya yi fatan a binne shi a ɗakin Aisha. Wannan ya zo a Sahihul Bukhari, yana babu ma ja'a fi qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan akwai babi guda wanda al-Imam Bukhari yayi game da bayanin kabarin manzon Allah, kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisin Amr bin Maimun al-Audi ya ce ra'aitu Umar Ibn al-Khattab qala, na ga lokacin da Sayyidina Umar yake gaya ma ɗansa shine Abdullah bin Umar. Sayyidina Umar bayan an daba masa wuka, Sayyidina Umar kafin ya rasu yana magana da ɗanshi shine Abdullah bin Umar. To a lokacin da Sayyidina Umar yake magana da ɗansa, Amr bin Maimun ba sahabi ba ne, tabi'i ne, ya ce ina gani ina gurin, shi ya ba da labarin hadisin. Sayyidina Umar ya ce ma Abdullah bin Umar, izhab ila ummil mu'minina Aisha radiyallahu anha. Ya tura Abdullah bin Umar ya ce ka je wajen Aisha, faƙul ka ce mata ya ƙara'u Umar bin al-Khattabi alaiki salama. Da farko ka ce mata Umar ɗan al-Khattab yana karanta miki sallama. Kaga Sayyidina Umar bai ce amirul muminina yayi aike ba, ya aiki ɗansa ya ce ka je ka ce mata Umar ɗan al-Khattab yana karanta miki sallama. Thumma salha, bayan haka sai ka roƙe ta an udfana ma'a sahibayya, ina son a binne ni tare da sahibai na biyu, tare da sahibai na biyu, manzon Allah da sai na Abubakar. Ka roƙe ta saboda ai gidanta ne. Qalat, lokacin da Abdullahi bin Umar ya zo ya samu Aisha, sai ta ce kuntu uriduhu li nafsi. To kaga ragowan wannan guri Ni da ina fatan in na mutu ni ne za a bi ni a gurin. Fala'usirannahu al-yawma ala nafsi, ya ce to amma a yau zan fifita Umar akan kaina. Na fifita Sayyidina Umar akan zaɓin raina. Falamma aqbala, sai Abdullahi bin Umar sai gashi ya dawo. Dama Sayyidina Umar yana gab da mutuwa, yana Allah Allah Abdullahi bin Umar ya dawo. Yana ganinsa sai ya ce ma ladaika, ina labari? Kala sai ya ce azinat laka ya amiran muminin. In ji dan ya ce ai ta maka izini ya kai shugaban muminai. Sai ya ce ma kana shay'un ahamma ilayya, wallahi babu wani abin da na damu da shi min zalikan mabja'i fiye da wannan gurin kwanciya. Ba abin da na damu da shi a duniya, abin da nake fata kamar wannan gurin ya zamanto ni aka kwantar da ni a wajen. Ya ce wannan shine buƙata na, ahammu shay'in ilai. Sai ya ce masa fa'iza qubidtu, idan Allah ya karɓi raina, fahmiluni, sai ku ɗauke ni, thumma sallimu, idan kun je da gawa na da farko ku yi mata sallama. Ka ji bayanin Sayyidina Umar yanda yake daraja matar manzon Allah. Ku yi mata sallama, sun makul sai ka ce yasta'adhinu Umar Ibn al-Khattab, Umar dan al-Khattab yana neman izini. Ku gaya mata Umar dan al-Khattab nan ma bai ce amirul mu'minin ba. Fa in azinat li, in ta min izini, fadfinuni, to ku binne ni. Wa illa, idan bata yadda ba, farudduni ila maqabirin muslimin, sai ku mai da gawa ta zuwa ga makabartan musulmai. Inni la a'lamu ahadan ahaqqa bi hadha al-amr min ha'ula'i an-nafar alladhina tuwfiya rasulullah wa huwa anhum radin. Idan magana shugabanci ne, babu wanda na ga ya dace ku zaɓi shugaba a tsakaninsu fiye da mutanen da manzon Allah ya rasu yana yarda da su. Waɗannan mutane da annabi ya rasu ya yarda da su. Faman istakhlafu ba'di fa huwa al-khalifa, duk wanda kuka zaɓa daga cikinsu to ya zama shugaban musulmai. Fasma'u lahu wa ati'u, don haka ku saurare shi kumar biyayya. Saboda haka sai ya ƙirga su, ya ce Usmanu, Aliyan, Talha, Az-Zubairu, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas. Sayyidina Umar ya ƙirga su. Wa walaja alaihi shabu min al-ansar. A lokacin da Sayyidina Umar yake faɗin wannan, sai ga wani saurayi ya zo zai wuce. Saurayi ne daga cikin yaran Madina, ya zo wucewa. Sai ya ce abshir ya amiral muminin bi bushrallah, wanda ya gwada cewa yaron ya zo gaida shi kenan. Yana ce masa albishir, albishir gare ka ya kai Sayyidina Umar, ya kai shugaban muminai, albishir gare ka. Wannan matashi wanda musamman ya taho gaida Sayyidina Umar, kana laka fil qadami min al qadami fil islam ma qad alimta, summa stuhlifta fa adalta. Albishirinka ya kai shugaban muminai, dama can kai ka daɗe da musulunta, to sannan gashi Allah ya baka shugabanci, tsawon shugabancinka ka yi adalci. Summa shahadatu ba'da hadha kullihi, sannan gashi za ka yi mutuwar shahada. Kaga wannan babban sa'a ne. Sai ya ce masa laitani yabna akhi wa dhalika kafafan, ina ma a ce wato ban sami shugabancin ba, la alayya wala li. Sai na Umar yana nadamar shugabanci. Falamma adbara rajulu, mutumin ya juya zai tafi, sai na Umar ya ga yana jan tufafinsa a ƙasa. Kaga dai a ranar da Allah ya karɓi nan Sayyidina Umar, yaron ya juya zai fita, sai ya ce ruddu alayyal gulam, ku dawo min da yaron nan. Aka kira yaron, sai ya ce yabna akhi, ya kai dan dan uwana, irfa saubaka, ka daga tufafinka. Yana gab da mutuwa amma kaga nasiha yake, daga tufafinka. Fa innahu anqa li saubika, idan ka daga tufafinka ai ya fi tsafta, maimakon kana tafiya kana jan sa a ƙasa. To da kai ina Allah ya karɓi raina, ka dubi basussuka na.
Waɗanda ake bi na bashi, ma alai min ad-daini fa hasabu fa wajaduhu 86 alfan. Yana cewa lokacin da Sayyidina Umar ya rasu, an samu bashinsa ya kai sulan azurfa 86,000. Sayyidina Umar ya bar wasiya, ya ce ka yi ƙoƙari ka biya min waɗannan basussuka, don haka wai ka mutu da bashi ba laifi ba ne. Ya ce wa in wafa malu ali Umar fa'addihi min amwalihim. Waɗannan basussuka, yana gaya ma Abdullahi bin Umar, iyalaina, yarana, a har hada yadda za a ga cewar an biya wannan bashin. Idan an kasa biya, wa illa fasal fi bani Adi bin Ka'ab, to sai a dubi dangina a nemi su taimaka su biya min wannan bashin. Fa in lam yafi bi amwalihim, idan dangina ba su iya biyan bashin ba, fasal fi Quraishin, to Quraishawa kabilar mu. Yace wala ta'udhum ila ghairihim, amma daga nan kara ketara su, ban yadda a nemi wani ya biya min bashi ba in ba waɗannan ba. Wannan shine wasiyarsa. Yace usil khalifata min ba'di bil muhajirin al awwalin khaira. Ina wasiya ga duk mutumin da ya karɓi shugabanci a bayana, yayi riƙon al muhajirun al awwalun, yayi kyakkyawan riƙo gare su, an ya arifa lahum haqqahum, ya san hakkin da suke da shi a wajen Allah, saboda su ne matakin farko ta wajen daraja a tsakanin sahabban manzon Allah. Sai na Umar ya gabatar da wasiyoyinsa, yana cewa yu'fa an musi'im wa usihi bi dhimmatillahi wa dhimmati rasulihi. Ina wasiya ga shugaba ya tsare amanar Allah da amanar manzon Allah, wa an yuwaffa lahum bi ahdihim wa an yuqatala min wara'ihim wa alla yukallafu fawqa taqatihim. Ya bar wasiya ga al-ansar, farkon wasiyarsa ga al-muhajirun, sannan wasiya ga al-ansar, a tsare su kamar yadda manzon Allah ya tsare su, a ba su mutun darajar su. To sai Allah maɗaukaki ya karɓi ran Sayyidina Umar. Yana cewa falamma qubida, wannan yana Sahih Bukhari, duk wani hadisi, lokacin da Allah ya karɓi ran Sayyidina Umar, fa udkhila, sai aka shigar da shi ɗakin Aisha, fa wudi'a hunaka ma sahibai, aka binne shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma Sayyidina Abubakar. Nan ma akwai sabanin fahimta game da tsarin yanda kaburbura guda uku ɗin nan suke. Allah maɗaukaki ya mantar, saboda haka ba za ka samu fahimta guda ɗaya akan yaya tsarin ma kaburburan suke ba, amma babu shakka kabari uku suna wuri guda. A littafin at-Tabaqatul Kubra, mujallal na 3, shafin 209, Ibnu Sa'ad ya ce dufina Umaru fi baitin Nabi, an binne Sayyidina Umar a gidan manzon Allah. Wa ju'ila ra'su Abubakar inda katafin Nabi, kan Sayyidina Abubakar yana daidai kafadun manzon Allah. Wa ju'ila ra'su Umar, shi kuma kan Sayyidina Umar inda haƙwayin Nabi, yana daidai wato kugun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya zama wato ba a jeri suke ba, kamar yanda darajar su take ba ɗaya ba, haka nan kaburburan suka kasance. Sai manzon Allah shine farko, sai na Abubakar kansa yana daidai kafaɗar manzon Allah, sai na Umar kuma yana daidai rabin jikin manzon Allah. Aisha ta ce to daga lokacin da aka binne Sayyidina Umar, adkhulu baiti alladhi fihi Rasulullah fa ada'u sawbi, daga ranar sai tana sanya lullubi in za ta shiga wajen kabarin manzon Allah. Me dalili? Saboda yanzu an samu wani bare, an samu bare wanda aka binne tare da mahaifinta da kuma mijinta. Falamma dufina Umar ma'ahum, tana cewa fa wallahi ma dakhaltuhu illa wa ana mashdudatun alayya siyabi haya'an min Umar, saboda kunyar Sayyidina Umar in za ta shiga wato sai ta sanya hijabi. Hadisin yana al-Musnadul Imami Ahmad, yana mujallal na 6, shafin 202. Mu je hadisi na gaba. Wa anha, har yanzu dai hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yarda. Kana Rasulullah, manzon Allah ya kasance, idza arada safaran, Idan ya yi nufin zai yi tafiya, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin tafiya, aqra'a baina nisa'ihi, sai ya yi ƙuri'a a tsakanin matansa. Manzon Allah yana yin ƙuri'a a tsakanin matansa. Fa ayyatuhunna kharaja sahamuha, duk wacce rabonta ya fito, kharaja biha, da ita ne manzon Allah zai yi tafiya. Kharaja biha, da ita ne manzon Allah zai fita. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi tafiya tare da ita wannan matar. Kaga kenan manzon Allah baya zaɓen mace ya ce zan yi tafiya da ke, ba zai zaɓi mace guda daga cikin matansa da nufin ya yi tafiya da ita ba sai ta hanyar ƙuri'a. Shine abin da wannan hadisi yake karanta da don shi ma ya shafi hakki na rabon kwana. Hadisin yana Sahih Bukhari, babul qur'ati fil mushkilati, hadisi na 2593. Yanda hadisin ya zo, fa ayyatuhunna kharaja sahamuha kharaja biha ma'ahu, kharaja biha ma'ahu. Wa kana yaqsimu li kulli imra'atin minhunna yawmaha wa laylataha. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai fita tafiya da mace to ƙuri'a yake, sai dai hajjin bankwana. A lokacin da aka zo hajjin bankwana, Annabi ya fita da matansa gaba ɗayansu, gaba ɗayansu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiya da su. Hadisin yana Sahihu Muslim, babun fi hadithul ifki. Wannan hadisin yana da tsawon gaske, hadisi na 2770. Illa dai wannan shine mahallin shahid, wato manzon Allah baya tafiya da matansa sai ta hanyar ƙuri'a. Kaga haka ya dace da mutum, ba wai ka zaɓi mace ka yi tafiya da ita ba, sai ta hanyar ƙuri'a. A littafin Aunul Ma'bud, mujallar na 6, shafin 139, istudilla bil hadis, malamai suna kafa hujja da wannan hadisin ala mashru'iyyatil qur'ati fil qisma. Yana nuna cewar idan za a yi rabo a yi ƙuri'a ya tabbata a shari'ar manzon Allah bai na shuraka wa gairu zalik. Amma in ka dubi mazhabar Malikiya, wanda shine ya fi shahara, duk da cewar akwai wasu ma ta gefen mazhabar al-Imamu Abu Hanifa, su suna da fahimtar adamu itibaril qur'a, ba sa la'akari da ƙuri'a. Mazhaba ta al-Imamu Malik ba a yadda da ƙuri'a ba. Wannan shine abin da ya fi shahara, ya zo ta bayanin Alqadi Iyad, huwa mashhurun an Malikin wa ashabihi. Me dalilin da yasa al-Imam Malik bai yadda da ƙuri'a ba? Yace li'annaha min babil khatari wal qimari, yana kama da caca. Ƙuri'a tana kama da caca, canki-canki ne wanda tana yiwuwa ka samu ko ka rasa. Amma duk sauran malaman fiqh sun yarda da ƙuri'a, hatta al-Imam Abu Hanifa. An samu labari al-Imam Abu Hanifa shi ma ya yarda cewa ƙuri'a ta dace da sunnar Manzon Allah. Ka dubi Fathul Bari, mujallal na 9, shafin 220. Tajri al-qur'atu aidan fi ma idza arada an yaqsima baina zawjatihi. Yaushe ne mutum yake yin ƙuri'a? Kar ka ɗauka sai za ka yi tafiya da matarka shine za ka yi ƙuri'a kawai. Ibnu Hajar ya ce idan ka auri mata, idan ka yi aure, dama can kana da wasu mata, kamar kana da mata biyu ko mata uku, yanzu ka ƙara mace, ka ƙara mace, an sani ita amarya ce za a fara zama da ita. Idan bazawara ce a yi kwana 3, idan budurwa ce a yi mata kwanaki 7. To bayan ka gama kwanaki 7, gidan wa za ka? Ibn Hajar ya ce dole ne sai ta ƙuri'a, dole ne sai ta ƙuri'a. Ibn Hajar ya faɗi wannan. Tajril qur'atu aidan fi ma idza arada an yaksima baina zawjatihi fala yabda'u bi ayyatihinna sha'a. Ba wai haka kawai zaka ce to zan fara da gidan wance, bal yaqra'u bainahunna, ƙuri'a zaka yi. Fa yabda'u billati takhruju laha alqur'a, wacce ƙuri'an ta ya fito to da ita ne za a fara. Illa an yardaina bi shay'in, sai dai idan ka tsara wani abu ko sun tsara wani abu, Suka ce mun ga babu laifi dan an fara da wance, ko kuma kai ne ka ce to zan fara da wance, suka ce mun yarda bila qur'atin fa yajuzu, babu laifi. In ba sun ce sun yarda ba ne, dole su ta hanyar ƙuri'a za a yi. A cewar ƙuri'a tana da asali babu shakka, wannan ya taho littafai waɗanda ke sharhin wannan hadisi, hadisin al-Imam Bukhari kamar at-Tawdih, littafin Ibn al-Mulaqqin, ya ce kala Abu Ubaidin amila bil qur'ati salasatu min al-anbiya, annabawa guda uku sun yi amfani da ƙuri'a. Nabiyuna, annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi amfani da ƙuri'a, sannan akwai Annabi Yunusa ya yi amfani da ƙuri'a, sannan Annabi Zakariya salawatullahi wa salamuhu alaihim. Waɗannan annabawan sun yi amfani da ƙuri'a, don haka ƙuri'a ba laifi ba ne. Amma akwai saɓani game da yanda ake yin ƙuri'a ɗin. Wannan ya tabbata ta bayanin Ibn Munzir, ikhtulifa fi kayfiyatiha. Zaka ga bayanai daban-daban game da yadda ake yin ƙuri'a a tsakanin mata, yadda ƙuri'a ta tabbata a sunnar Manzon Allah. Kamar Sa'id ibn Jubairin ya ce bil khawatim, ana amfani da zobba, yu'khadhu khatamu hadha wa khatamu hadha, za a karɓi zoben wannan, zoben wannan, zoben wannan, wa yudfa'ani ila rajulin, misali sai a ba ma wani, fa yakhruju minhuma wahidan, ya ciro ɗaya. In ya ciro zoben wanda aka ciro, to wannan shine ya ci ƙuri'a. Al-Imam Shafi'i bayaninsa shine mafi sauƙi, yana cewa yaj'alu riqa'an sigaran. Idan za ka yi ƙuri'a a tsakanin matanka, za ka samu takarda ka yanyanka paper, sai ka rubuta sunan kowace. Yuktabu fi kulli wahidatin ismu dhi sahami. Idan an rubuta sai a hautsuna, in yaso sai ka ɗauki ɗaya a gabansu, ko a ce wance ɗauki guda a buɗe a gani. Idan aka buɗe aka ga sunan wata, to ita ce wanda ta ci wannan ƙuri'a, da ita za a fara. Wannan duka ya tabbata, kamar wannan shine bayanin al-Imam Shafi'i, ya fi zama mai sauƙi. Za ka gani a sharhin Fathul Bari, mujallar na farko shafin 172, da Umdatul Qari a mujallar na 13 shafin 153. Sai mu karasa hadisin babin. Wa an Abdullahi bin Zam'ata, an karbo hadisin nan daga Abdullahi bin Zam'a radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, kala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce la yajlidu ahadukum imra'atahu, kada mutum ya daki matarsa jaldal abdi, yanda yake dukan bawa. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito, yana babu ma yukrahu min darbin nisa. Dukan mata abu ne wanda ba shi da kyau a sunnar Manzon Allah. Saboda haka yasa al-Imam al-Bukhari yayi babi musamman akai, babu ma yukrahu min darbin nisa'i, hadisi na 5204. Tamamul hadis, yanda hadisin ya zo, la yajlidu ahadukum imra'atahu jaldal abdi, kada wani daga cikin ku ya daki matarsa yadda yake dukan bawa, thumma yujami'uha fi akhiril yawmi, sannan kuma yayi jima'i da ita a ƙarshen wannan ranar. Wato annabi yana cewa in ban da rashin kunya, ka daki mace da safe da yamma kuma kana neman kwanciya da ita? Kaga akwai rashin tunani, akwai rashin hankali. Manzon Allah ya ba mu misali ne abinda ke nuna maka dukan mace abu ne mara kyau. In ka dubi Fathul Bari a mujallar na 9 shafi na 304, mahma amkana al-wusulu ila al-garadi bil ihami la ya'dilu ila al-fi'li. Duk abin da tsawatarwan baki zai iya maganinsa, to ba daidai ba ne ya zama an sanya hannu, ba daidai ba ne ya zama sai ka sa hannu ka kai ga dukar mata. Lima fi wuqu'i zalika minan nufra, domin idan har zaka daki matarka to za a samu ƙiyayya za ta shigo tsakaninka da ita. Almudadda li husnil mu'ashara almatluba, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a kyautata zama da mata. To idan ko kana dukan matanka, wannan kyawun zaman ba za a same shi ba, don bayan da za a yi kana dukanta sannan kuma ka samu wato daɗin zama da ita, illa idza kana fi amrin yata'allaqu bi ma'siyati Allah. Akwai hadisin Aisha. Aisha take cewa ma daraba Rasulullah imra'atahu imra'atan lahu Manzon Allah bai taba dukan wata matarsa ba, wala khadiman qattu. Manzon Allah bai taba dukan wani mai masa hidima ba. Ta ce wala baraba biyadihi shay'an qattu. Manzon Allah bai taba daga hannunsa ya daki wani abu a rayuwarsa ba, illa fi sabilillah, sai fa a hanyar Allah. Aw tuntahaku hurumatullah, ko an keta hurumin Allah, fayantaqimu lillah. Saboda haka in kaga annabi ya kai ga duka da hannu, to an taka dokar Allah, ba wai an saba mishi shi kansa ba. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu iqamatul hudud, hadisi na 6786. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.